To, yadda ake yanke hannu, za a samu abu ne mai kaifi. Abu ne mai kaifi ake amfani da shi a yanke hannu, kuma sai a samu abun da ke tsaida da jini kamar soyayyen mai ko wani abu dai makamanci haka. In akwai wani abun nan na zamani, sai a sa hannun don kada jininsa ya zube duka ya zo ya mutu. Da haka za a yanke hannun kuma sai a soya wurin, a gasa wurin. Haka ake yi don ya ɗanɗana guda biyu ko? A daɗin mai soyayye da shi ake tsai da jini. Da haka ana yanke hannun, dama already akwai gasasshen mai, sai a tsoma hannun a wurin, sai wurin ya soye, sai ya zama ciwo, sai jini ya tsaya, jijiyoyin a take za su rufu, jinin su bere zuba ba. Mafhum? Sannan kuma wanda za a fara yankewa hannun dama ne, shi za a fara yankewa. In ya ƙara sata sai a yanke kafan hagu, kaga sai ya zama mai dungurawa ko? In ya kuma sata sai a yanke wannan hannu. In ya kuma sata sai a yanke na nawa? Na hagu. Akwai wani hadisi bai inganta ba, aka ce in ya sata na biyar a kashe shi. Akwai hadisin, amma duk da malamai sun ce hadisin bai inganta ba gaskiya. Amma kaga ya zama fitinin ne da yawa ko? A ce an yanke nan, an yanke wancan, duk gaɓoɓin an yanke su, amma har yanzu mutum ya zama ɓarawo, ya zama annoba. Ya kamata dai a san hukuncin da za a mai, a nisanta shi da al'umma ko? Don kar ya raɓi wasu, don zai ta koya wa wasu. Ya riga ya ƙore kenan. Zai ta training wasu ko da bai da hannu, kaga ya zama annoba kenan. Allah ya sauwaka.